Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni sun bayyana cewa a ƙasar Nijar na shirin haɗewa da ƙasar ta Najeriya domin buɗe iyakokin bodojin ƙasar ta Nijar, wanda aka kulle iyakokin bodojin tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi wa shugaba Mohamed Bazoum. Haka zalika za ku sake jin yadda shugaban ƙasar wanda aka gabatar mai da juyin mulki Mohamed Bazoum yana shirin fecewa daga ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar Najeriya. Amma kuma sojojin ƙasar ta Nijar sun dakatar da tafiyarsa daga ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar ta Najeriya. A yanzu dai ana shirin mayarwa da ƙasar ta Nijar wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya ta datse mata tun a kwanakin baya. Biyo bayan juyin mulkin dai da suka yi shine dalilin da yasa suka yanke wutar lantarkin da take tsakanin ƙasar ta Najeriya da ƙasar ta Nijar. Duk da dai ƙasar Najeriya ce take kai wa ƙasar ta Nijar wutar lantarkin, amma kuma domin a matsanta wa ƙasar ta Nijar suka yanke wutar lantarkin. Kada mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen tashar da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin duniya ma baki ɗaya. Rahotanni suna bayyana cewa ƙasar Nijar bayan buɗe iyakokin bodojin ƙasar ta Nijar, 'yan ƙasar ta Nijar suna ta jin daɗi kan yadda aka buɗe iyakokin bodojin da yadda talakawa za su ji daɗi. A kwanakin baya dai dalilin da ya sa dai aka rufe wannan iyakokin bodojin ta ƙasar ta Nijar dalilin juyin mulkin da sojojin suka yi. A yanzu kuma haka zalika ƙasar ta Najeriya tana shirin mayarwa da ƙasar ta Nijar wutar lantarkin da ta datse mata domin ƙasar ta Nijar ta ci gaba da harkokinta na yau da kullum. Haka zalika kuma za ku sake jin yadda suka dakatar da fecewar shugaban ƙasar ta Nijar tsohon wanda aka gabatar mai da juyin mulki Mohamed Bazoum domin komawa ƙasar ta Najeriya, amma kuma sojojin ƙasar ta Nijar sun dakatar da shi. To dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai a duk inda suke.